A cikin wannan sura mai albarka. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 15, yau za mu tashi aya ta 16. Wannan shine majalisunmu na huɗu a cikin sura. Bismillah.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man rabbus samawati wal ardi, wane ne wanda ya halitta kuma yake kulawa da sammai da ƙasai baki ɗaya? Waye su, waye kuma ke kulawa da su? Kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahu, Allah shine ya halicce su kuma shi yake kula da su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi tambaya kuma ya ba da amsa. Kuma wannan tambayar su kansu idan aka bar su ɗin ba su da wata amsa da ta wuce wannan amsar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a wasu guraren daban-daban a cikin Alkur'ani. Haka zalika Allah ya shaida akan cewa shi ya halicci sammai da ƙasai a gurare daban a Ƙur'ani. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, afattakhadhtum min dunihi awliya'a, to yanzu kwariki masu taimako majibinta al'amura wanda kuke bawa soyayya, irin soyayyar da mahalicci kaɗai ake bawa, sai ku bayar da ita ga wani wanda ba Allah ba. La yamlikuna li anfusihim naf'an, su fa wayannan da kuke nuna wa soyayyar ba sa iya amfanar da kansu, ba sa mallakar wani amfani ga kawunansu, wala darra, ko ba sa iya cutar da kansu. Wani abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ko a yanzu da muke rayuwa ba lokacin kuffar Quraysh ba, wannan yana faruwa da mutanen da suke miƙa al'amarinsu wanda Allah kaɗai ake miƙa wa zuwa ga wasu da ba Allah. Wani postin da na taɓa gani ya burge ni sosai ƙwarai da gaske, irin yaranmu da suke shiririta a TikTok da Twitter da sauransu. To sai aka hakaito wani yana kokawa zuwa ga shehunsa, shehin ɗariƙarsa, cewa to shehu, kana kallo ga halin da muke ciki, ga shinkafa ta yi tsada, yanzu litan mai ta kai kaza. To ya faɗi sunan shehin, sai aka samu wani ko buɗe akawun ne da sunan shehin ko kuma dai coincidence ne, irin ya zama sunansa ne, sai ce ku yi haƙuri, ni ma haka nake siya. Kaga yanzu kuma za ga tabbas su yadda ya ce shehu wane wane, kana ganin halin da muke ciki, ga ƙasar mu yadda ta koma, yanzu litan mai a ce ta koma kaza, ya ce ku yi haƙuri, kuma ya saka hoton shehin da aka yi magana, ya ce ku yi haƙuri, ni ma haka na siya. To wannan wayanda ake kiran ba sa mallakar amfani a kankin kansu, su ma sai Allah ya saukar da amfanin gare su suke amfani. To da ka nufe su ba gwanda ka nufi Allah ba? Ba wani abu da ya sa maka shamaki tsakaninka da Allah mahalicci, ka nufe shi kai tsaye yana jin ka kuma zai biya maka buƙata. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, hal yastawi al-a'ma wal basir, yanzu wanda yake gani, wanda yake makaho, mushriki kenan, wanda yake bauta abin da ba zai amfanar da kansa ba balle ya amfanar da mai kiransa, zai yi daidai da wanda yake mai gani, shine wanda yake kan tafarki yake bauta wa Allah da yake ji yake gani? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko kuma kana ganin Wato gayyar duhu in aka haɗa ta a waje guda da kuma haske za su yi daidai wajen shiryarwa? Ba zai yi ba. A nan an yi jam'in duhu saboda hanyoyin za su wakilci hanyoyin bata ne. Hanyoyin bata kuma suna da yawa, kullum ƙara ƙirƙiro su ake yi. Amma hanyar shirya kuma guda ɗaya ce, shi yasa aka sifanta ta da haske wanda ba a yi jam'insa ba. Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Ko kuma sun sanya wa Ubangiji subhanahu wata'ala wasu abokan tarayya. Wayannan abokan tarayyan khalaqu ka khalqihi, a'a, su abokan tarayyan ne suke da waɗansu halittu irin halittun Ubangiji, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittun suka rikirkitar da su suka kasa gane, wato tunda Allah ya yi kaza, wani ma ya yi kaza, to ya kamata kamar yadda aka bauta wa Allah, to shi ma wannan a bauta masa don a bashi haƙƙinsa. Haka ce take faruwa ne yasa suke bautar wani Allah? Kai ka san ba haka ba ne ba. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, Allahu khaliqu kulli shay'in, duk wani abu da ka gani Allah ne ya halicce shi. Wa huwa al-wahidu, shine tilo wanda ba shi da na biyu, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, alƙaharu, sarki mai rinjaye mai ƙarfi wanda duk abin da ya so haka yake yin sa. Wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ita ne baya ga faɗar abin da duka abubuwan da Allah ya halitta cewa shi kaɗai suke bautawa, shi kaɗai suke wa sujada, walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. To sai kuma Allah ya kawo wannan dan ya ƙara nuna maka a hankalce cewa in ma ka ɗauki wani cewa zai iya yin wani abu, to ba shi da ikon da za a iya masa. Waɗannan kuma abubuwan da suke wa Allah sujada suna yi wa Allah ne dan ya cancanta kuma ya dace. Sai Allah ya ce
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
To Allah maɗaukacin sarki ya ce anzala minas sama'i ma'an. Allah maɗaukacin sarki fa shine yake saukar da ruwa daga sama. Nan Allah yana so ya buga mana wasu misalai ne guda biyu, wanda wayannan misalan za su yaye mana wani abu wanda za mu gane mu fahimta alaƙar zukata da saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To sai ya kawo mana wani misali wanda yake da gyaffa masu yawa, waɗanda tsakanin misalin da abin da ake buga misalin da shi sun haɗu akan waɗansu sifofi da yawa. Asali idan kana so a gane abu wanda ba a san shi ba, to kakan iya ɗauko wani abu da aka sani sai ka kwatanta wannan wanda ba a sani ɗin ba da wanda aka sani, saboda wata sifa da ta haɗa su a tsakiya. Wannan sifar ita ake kira wajen shabahi. To idan ya zanto abubuwan da shi wannan abin da kake so a san shi da wancan wanda already an san shi ya zama abubuwan da suka yi kamanceceniya suna da yawa, sun yi kama ta ɓangare kaza, sun yi kama ta ɓangare kaza, sun yi kama ta ɓangare kaza, wannan shi ake kira at-tashbihu tamthili. To irin wannan tashbihin ne Ubangiji subhanahu wataala ya mana iri biyu. Tashbihi na farko Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an. Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwa daga sama. Saukar ruwa ɗin shine kwatankwacin saukar wahayi daga sama. To lokacin da ruwan ya sauka, ai kaga zai dira a ƙasa ko?
In ya dira a ƙasa kuma zai dinga gudu, zai dinga gudu, zai dinga gudu. Wannan gudun ruwan har izuwa inda zai je ya samu rami da zai shiga. Wa'annan ramukan su ne audiya. To sai Allah ce fasalat audiyatun bi qadariha, wato sai ramuka da ƙoramu da kududdufai da gulabe, ruwan nan sai ya shiga cikin wa'annan ramukan bi qadariha, kowane rami gwargwadon girmansa, gwargwadon gangan ruwa nawa ne zai shiga. Wani ramin da yake ba zai ci sama da drum 2 ba, wani kuma zai iya cin drum 100 ko 1000 ma. Kowane rami ya ɗauki ruwa gwargwadon ikon da zai iya ɗauka. To sai ya zanto wannan ruwan da yake tahowa yana ɗauke da kumfa, saboda gudun da yake, idan ya shiga cikin ruwan, ya shiga cikin ramin, sai kaga kumfa ta zo ta lulluɓe saman ruwan. To sai Allah ya ce fahtamala sailu, sai wannan ƙoramar ta ɗauki zabadan, wata kumfa rabiya ta lulluɓe saman ruwa. A lura da kyau, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan da ita ya malalo sai zo ya dinga shiga cikin ramuka da gulabe da kuma ƙoramu. Kuma da ya tashi, saboda zubar da yake, sai ya taho da kumfa. Bayan ruwan ya gama shiga, sai kumfa ta zo kuma ta ɗare saman ruwan gaba ɗaya. Fahta malas sailu, sai wannan ƙoramar ta ɗauki zabadan, wata kumfa rabiya da ita ce take sama, ta lulluɓe gaba ɗaya ruwan. Wannan shine misali na farko. To abinda Ubangiji subhanahu wataala yake kwatanta mana anan shine Allah ya kwatanta saukar da Qur'ani yake yi, wahayin da Manzo sallallahu alaihi wasallama izo da shi, wanda wannan wahayin yana shiryar da mutane, ya sa su su gane waye Allah. To sai ya kwatanta shi da ruwan da yake saukowa daga sama, wanda shi kuma wannan ruwan da shi mutane suke rayuwa. Kamar yadda ka san ba za a samu rayuwa ba in ba ruwa, to haka zalika ba za a samu rayuwa ta zuciya ba in babu wahayi. Don haka a ce kayi kwana, kayi sati, kayi wata baka saurari wahayin Ubangiji ba, ka hankalce shi, ka fahimce shi, to kamar ka yi kwana ko sati, mako kenan, ko wata baka saurari alƙur'ani, baka saurari, baka sha ruwa ba. Yadda rayuwarka take cikin barazanar mutuwa, to haka zuciyarka take barazanar mutuwa ita ma. Anzala sama'i ma'an, ruwan nan yayi kama da wahayin da yake sauka. Ta ina suka yi kama? Wajen shabahin, me wannan sifar da ta haɗa su? Shine shi ruwa yana ba da rayuwa ta zahiri, shi kuma wahayi yana ba da rayuwa ta me? Ta zuciya. To sai Allah subhanahu wataala ya sifanta yadda Ƙur'ani yake shiga cikin zukatan mutane, sai ya kwatanta shi da ruwan da yake malalowa ya fada cikin ramuka. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kwatanta shi shine fasalat audiyatun bi qadariha. Kamar yadda Qur'anin ake kai shi zuwa ga zukatan masu rabo suke karɓarsa, to haka ruwan shi ma duk wani rami da yake da rabo, inda aka saukar da ruwa a wajen, ruwa yake tafiya ya fada cikinsa. An gane ko? To ramukan kala-kala ne. Akwai wani ramin yana da girma da faɗin da zai iya ɗaukar ruwa mai yawa. To haka zalika zukatan su ma kala-kala ne. Akwai zuciyar da duk girman shirya in ta taho faɗawa take ta shiga, ta karɓi shiryar umarni, ta karɓi shiryar hani, kuma ta yi aiki da shiryar. Shi yasa sai kaga mutum duk abin da Allah ya ce yayi yana iya yi. Allah ya ce a yi sallah yana yi, ya ce a yi azumi yana yi, ya ce a yi sadaka yana yi, ya ce a yi zikiri yana yi, ya ce a kame baki a kame harshe yana yi, ya ce a yi tausayi yana yi, ya ce a yi gaskiya yana yi. Duk abin da aka ce a yi, zuciyarsa ta yadda ta karba. Allah ya ce kar a yi zina baya yi, kar a yi ƙarya baya yi, kar a yi giba baya yi, kada a yi lalaci baya yi, kar a yi zalunci baya yi. Duk abin da aka kawo ya karba. To wannan an kaga babbar zuciya kenan, wacce take kama da babbar ƙorama, wacce duk ruwan da ya taho yana faɗawa ciki ya zauna. Shine fasalat audiyatun bi qadariha. Audiya jam'u wadin ne. Abin da ake nufi da wadi kuma Da asalin Hausa, tsohuwar Hausa, ana cewa zaza, amma abin da ake nufi da zaza shine ramuka da kwazazzabai da suke tsakanin duwatsu inda mutane suke rayuwa. To mu a nan sai mu fassara shi da ƙorama ko gulbi, tunda su ne idan ruwa ya sauka ya sauka ya cika gidajenmu, ya daki rumfunanmu, ya sauka akan titunanmu, ai hanya yake nema ko? In ya samu hanya zai bi ta magudanai, ta kwata a hankali har ya tafi ya tike zuwa inda anan zai tsaya. To shine fahtamala sailu zabadan rabiya. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kwatanta mururu ko kuma masasul qur'ani lil qulubi bi mururil ma'i ala al awdiyati. Wannan kaga shi ma wani wajahu shabahi ne, shi yasa aka ce wato ya zama tashbihi ne tamthili. Kaga ruwan nan zai wuce kan tuddai, zai wuce kan duwatsu, har daga ƙarshe zai samu istiqrari a cikin rami da kwari da gulbi da gebe da ƙorama, kafin daga baya fada cikin teku. To wannan lokacin da ƙur'ani yake sauka yake fadawa cikin zukata, sai Allah ya kwatanta shi da wancan. To haka zalika shi wannan ruwan lokacin da yake shiga, to zai zama akwai kumfa da take da abubuwan da ruwan ya ɗauko a hanya. Wataƙila yana tafi a hanya sai kaga ya kwaso maka tarkace, ya kwaso maka wasu hakukuwa, ya kwaso maka wasu karare. Idan ruwan da waɗannan abubuwan suka fada cikin rami, ai waɗannan abubuwan sama suke yiwa ko, shi kuma ruwan sai ya zauna a ƙasa. To wannan rahawa ɗin, wannan kumfar da take cikin ruwa da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fahtamala sailu zabadar rabiya, to ita ba ta tabbata a cikin ruwa, sai ta yi sama. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa mimma yuqiduna alaihi finnar. Misali na biyu kuma, kukan je ku samo zinare da azurfa, ma'adanai, ɗanyen zinare wanda asalinsa za ga taɓo ne, ko azurfa. Idan kuna so ku yi kayan kwalliya da shi, irin kwandage ko awarwaro ko munduwa ko ɗan kunne ko wani abu ne daga cikin abubuwan da mata suke yin kyale-kyale da shi, ai za ku ɗauko wannan zinaren ne ku ɗora shi a wuta. Idan kuka sa ziga-zigi aka dinga hurawa, aka dinga hurawa, aka dinga hurawa, zai dinga tafasa. In ya tafasa, to dattin sai ya koma gefe guda, sai zinaren ya koma gefe guda. Idan wutar ta gama ci, ta gama ci, sai kaga zinaren ya yi kyau, wutar ta mutu, dattin kuma ya koma gefe. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa mimma tuqiduna alaihi fin nari, da irin kayan ma'adanai irin su zinare da azurfa da kuke zuwa ku dora su akan wuta, kuna tafasa su da ziga-zigi, ibtigha a hilyatin, idan kuna so ku yi kayan kwalliya da su na mata, au mata'in, ko kuma kuna so ku yi kayan amfani kamar wani kofi ne za a yi mariƙinsa da zinare, ko kuma a wani wasu kaya ne za a yi musu dajiya da zinare, ko kuma a wata hula ce ta sarauta za a yi mata ɗige-ɗigen zinare. To au mata'in shine mata'in ɗin, za ku kuna so ku yi wa'yansu kayayyaki da su, shi ma ai za ku ga zabadun mithluhu. A lokacin da kuke ƙona shin, ai za ku ga wani datti da kumfa irin yadda kuke ganin ta a ruwa ko. To sai Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. To irin yadda aka buga muku misalin nan, idan ruwa ya zo akwai ruwa na hakika, akwai kumfa. Idan an sanya zinare a wuta, akwai zinaren, akwai datti. To haka Allah yake buga misalin gaskiya da ƙarya. Za a iya zuwa a baka tatsuniyoyi da labarai kamar yadda za a zo a karanta maka Qur'ani da hadisai. Idan zuciyarka ta tashi, za ta fahimci wannan, za kuma ta fahimci wannan, amma wanne ne zai amfanar da ita? Kamar yadda kasancewa ruwan nan shi kaɗai yake zaunawa, mutane su je su ɗiba, su yi ban ruwa, su sha, su yi amfani da shi. To haka wahayi na Allah da maganganun manzo Allah su kaɗai ne suke amfana zuciya. Fa amma zabadu, wannan dattin da kumfar, fa yadhhabu jufa'a, sai ya tafi ba zai amfanar da komai ba. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma ruwan da yake amfanar da mutane, fa yamkuthu fil ardi, sai ya zauna a ƙasa. To zalika ko wa'azi ne, idan za a zo a yi maka labarai, a baka dariya, A caja ka, a iya wurin kake barinsa. Musamman wannan abun ba wai ya shafi iya kafirai ba, hatta mu abin da muke so shine idan za a yi wa'azi, ai malam wane zai zo yau, za a ba da caji. To abin da ake so kawai, wani lokacin abin da zai baka mamaki kuma ya baka tausayi shine lokacin da malam wane zai zo ya yi bayani na ilimi, hankalin mutane baya kai, ba wanda zai saurara. Kawai dai ana ji ne, ana Allah Allah isa wurin da zai ba da caji ko wurin da zai zunguru wannan, ya zunguru wannan, ya taɓa wannan, ya taɓa wancan. To idan Allah ya ba malam wane sabati, sai ya kyala mutane ya yi musu abin da zai amfanar da su. Idan kuma ya dakata mutane, to zai zunguro can ya zunguro nan ɗin, duk motsi sai kaga ana ihu ana kabbara. To amma ihun nan da kabbarar nan, inda za a ɗora zuciyarka a kan sikeli a ga nauyin imanin ta nawa, to idan aka gama wa'azin aka ce ka koma a sake ɗora ta, in ka ci sa'a shine imanin ya tsaya a yadda yake a jiya, in bai yi ƙasa ba ma. In kuma ka yi gulma a wajen, ka haɗa da zagi, ka san wasu bayan kabbaran ma har ihu, a haɗa da wani ihu, to sai kaga imanin ya yi ƙasa. Amma lokacin da malamin zai tsaya ya karantar da kai shiriyar da take cikin alkitabu wa sunna, to a lokacin watakila in ya baka karatu na minti 30, Allah ya taimake ka, zuciyar, tunda kowace zuciyar bi qadariha, akwai zuciyar da in ta taho gaba ɗaya karatun take ɗiba, akwai wacce kuma shaidan ya zo ya ɗan zungure ta, ya ɗan cike wasu ɓangarori, ana ɗan cikin karatun sai ya ɗan buɗe WhatsApp haka a daidai lokacin, to ya ɗan sauka a shoulder, ba zai samu ya fahimci abin da ya kamata ba. A'a, shikenan hankalinsa yana ɗan kan kasuwa, da an faɗi wani tasbihi sai hankalinsa ya dawo kai, da an faɗi wata maganar tuba sai hankalinsa ya dawo kai, da malamin ya yi wani usulubi ko ya ɗaga murya ko ya soke murya sai hankalinsa ya dawo kai. To quantity na abin da ya ɗauka sai ya ƙara accelerating imaninsa. Da zai sauka a ɗau zuciyarsa a ɗora ta a sikeli, sai ka ga ya ƙara samun ƙaruwar imani. To fa amma zabadu, wancan cajin da ban dariyar da barkwancin da labarai, wani labarin ma na ƙanzon kurege, fa yazhabu jifa'a, a iya wurin za ku bashi. Wa amma ma yanfa'un nasa fa yankusu fil ard. Akwai waɗanda majalisun su kawai in sun kulla shi shine duk wani mutum na Allah sai sun zage shi, duk wani mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai sun fito da wani abu sun ce wane ma yana kaza, wane ma baya kaza, wane ma. Wasu kuma in sun zauna in banda karerai da labaran wa'ansu mutane waɗanda baka da tabbas akan labarin su haka suke, musamman 'yan bid'a. Ba za a koya maka san Allah ba. Akwai wanda in ya zauna to daga farkon karatunsa har ƙarshe yana so ya koya mutane sansa ne shi da kansa, da kuma a ji tsoronsa. Wani har dukan ƙirji yake yi ya ce ba wanda ya zana yi fata-fata da wani, na gama da wani. To a ƙarshe dai abin da yake so ya kwatanta, ku kiyaye ni dan ni ba sauƙi ne da ni ba. Wai a kiyaye Allah ba, Allah ki yuhaddirukum Allah nafsahu, shi kuma yana ƙoƙarin shi malam yana tsoratar da ku kansa. A'a, magana ce, matsala ce ta ilimi. Ya kamata ni a matsayina na mai da'awa in yi ƙoƙari in saita kwakwalenku yadda in kun tsaya a gaban Ubangiji za ku samu mafita. Amma sai in ƙoƙari in gwada muku ƙoƙarina da ƙwanjina, in fito ina nuna muku cewa ni kuma ga yadda nake, ga halin da nake ciki, ga yadda nake, gashi gashi gashi. Wataƙila a cikin maganganun ma in yi kusakurai. To idan kuna ƙaunata za ku ji daɗi, amma magana a iya nan za ta tsaya, kuma wallahi in ba ta cutar da ku ba to ba za ta amfana da ku ba. Amma idan na zo kuwa na mai da hankali akan me shirya a cikin maganan nan, ba ruwana da wane ya yi kabbara, ko wane ya yi ihu, ko wane ya yi munna, ko wane ya yi dariya, ko wane ya ji daɗi, ba shi ne asalin abin da ya kawo ba. Amma in Allah ya taimake ni a wajen isarwar na yi wani abu da ya taɓa zuciyarka har kai kabbara, wannan ba bako ba ne ba. Maza sama ya yi magana, sahabbai sun yi kabbara. Lokacin da ya maganar ya juju wa ma juju, ya ce mutum 999 duk za su yi wuta, mutum ɗaya ne zai aljanna. Sahabbai suka tsorata, suka firgita. Mazala ce ku yi haƙuri, ba ku ba ne, ku kwantar da hankalinku. Akwai wasu al'ummatai in dai sun kasance a cikin mutane to sai sun fi mutanen yawa. Su ne ya juju wa Majuju.
Ko ina fatan in Allah ya yarda in aka kasa 'yan aljanna uku, ku ne kaso ɗaya. Sai suka Allahu akbar, sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ce kai ina ma fatan ku ne rabin 'yan aljanna gaba ɗaya. To kaga an yi magana ta taba, sai suka yi kabbara. Saboda ka ita kabbara wani lokaci ba baka san kayi ta ba. To amma kaga ai manzo Allah sama ya gaya musu wani abu ne na aikin da Allah ya turo shi yayi musu bishara, kuma ya yi musu bishara. Haka zalika aka gaya muku irin nasarar da muminai suka yi, aka yi sa'a malamin ya iya bayani, ya iya jawabi, ya motsa tunanin ku, akwai kabbara, alkhairi ne gare ku gare shi. Amma ba akwai wanda fa jama'a in ya gano ma ba a yi kabbara ba fa, to sai fa ya tsaya ya nemo wani abu na musamman dan a yi kabbara. Haka zalika ita kanta ban dariyar da barkwanci, in dai ba za a yi ƙarya a ciki ba, in dai ba za a yi ƙarya a ciki ba, ba laifi ba ne ba idan malami ya amfani da wannan salon domin sa wa mutane nishaɗin da za su fahimci gaskiya. A'a, zai yi musu karatu ne na awa ɗaya, da kansa sai ya fahimci cewa an ɗau dogon zango ba a numfasa ba, wataƙila sai ya kawo musu wani abu na gaskiya ba ƙarya ba, wanda aƙalla zai sa ko da murmushi ne wasu su yi. Aka yi murmushi, aka yi dariya, ya maza ya dawo kan hanya, shi ma wannan ba laifi ba ne. Amma dai malami ya zanto kullum ta Allah, sai dai ya sa ku dariya, sai dai ya sa ku caji. To wannan ba haka magabata na gari suke ba, haka manzo Allah sama yake ba ma aslan, ba haka sahabbai suke ba gaskiya, ba haka a'immatul huda suke ba, ba haka su Maliku suke ba, ba haka su Shafi'i suke ba, ba haka su Ahmadu dan Hanbali suke ba, ba haka su Abu Hanifa suke ba, ba haka su Bukhari suke ba, ba haka manya manyan a'immatul huda suke ba. Idan suka saka shiriya a gaba to ita suke fitowa da mutane. Ba kuma aikin malami ba ne ya zauna ya zama BBC. Jiya an yi kaza a gari kaza, shekaran jiya an yi kaza, ran nan ma akwai kaza, ya zama majalisin nasa ya zama diman da'iman sai dai watsa labarai. Shi kuma wannan watsa labarai ba kowane labarin ne ke kunshe da shari'a ba, shi ma wannan zai zama zabat, kuma fa yadhhabu jufa'an. Akwai labarin da Allah ba zai tambaye ka ba dan baka ji shi ba, akwai labarin da ba za ka cutu ba dan baka ji shi ba, akwai labarin da yana da amfani, amma akwai abin da ya fi shi amfani. Shiriyan nan ta fi shi amfani. Shi labarin in ka je gida za ka kwanta bacci ka yi browsing ka duba ka gani. Su akwai wanda dama sun je sun yi karatu ne, an koya musu yadda ake siyagar labari da ba da labari. Shi ma malamin daga nan ya ji can, ka je ku ji tare da shi a can. A nan kuma majalisi sai a koya maka san Allah da ƙaunar Allah da kuma bin Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Shi kuma karatun da wasu ke renawa, ai malam wane ya cika tsawaitawa, a ai malam wane maganarsa ba a cika ganewa ba. Amma ko fa zaka iya gane maganar da tafi wannan sarƙaƙiya idan kana son ta. A'a, an fiye faɗa sunayen malamai da shekarun mutuwarsa. Yanzu 'ya'yanmu da suke iya karanta sunayen 'yan bal, kaga harafai uku ba wasali amma kaga sun karanta daidai. Har mamaki nake yadda suke iya riƙe rijal na bal, kaga kalmomi harafai uku ba wasali, amma sai kaga yaro ya karanta shi daidai saboda yana so, yana mai da hankali. Amma yanzu da an ce masa lalaka iya ce ka ji sunan wani malami da aka faɗa, ni na ma kasa riƙe shi saboda shi wannan baya cikin abubuwan da ya mayar a gaba. To wancan duk zabad ne, yazhabu jufa'a, amma ma yanfa'un nasa fa yamkuthu fil ard. Kamar yadda ruwan in ya zauna zai amfanar da mutane, to haka shi ma wannan wahayin da aka koyar zai amfanar da mutane. Don haka kira gare masu da'awa, mu ji tsoron Allah, mu dinga wa'azi da Qur'ani, mu dinga wa'azi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu dinga bin tafarkin magabata wajen wa'azi, mu karantar da mutane, mu koya musu tauhidi da aƙida, mu koya musu ibada, mu koya musu su zama mutane nagari masu ƙanƙan da kai, waɗanda in ka gansu zaka ga surar Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu bai da majalisun mu wajen zage-zage. Yanzu mai gari yawa ya a ce wai yau kai kana takama kai Ahlus sunna ne, wai har wani dan bid'a zai maka raddi amma ya bibi maganganun ka ya iya tara zagi 10 ko 20, kuma kai Ahlus sunna ne. Yanzu dan Allah zaka iya kawo min zagi ɗaya a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama? Babu ko ɗaya. Ba a ɓata man rai ba ne. In kana takamar ka fusata saboda an taɓa Ubangiji, me ba a gaya wa Allah ba a lokacin manzara sama? Amma da ya tashi sai ya musu magana ta manzanni.
Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sai suka koyi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda ka dan Allah masu da'awa mu ji tsoron Allah. Idan ba za ka iya kiran nan ala basiratin ba, ka ajiye ka samu wani abu ka ci gaba da yi. Aƙalla ka ci gaba da ƙarfafan mutane su dinga zuwa suna sauraron mutanen da suke da iya wannan abu. Idza lam tastati shay'an fad'ahu wajawizhu ila ma tastati'i. Kuma ba zai yiwu a amfanar da mutane ba sai kuma ana karatu, sai an yi wa'azi, sai kuma an karantar. Da wa'azin da karantarwar duka akwai kyakkyawar hanya ta musulunci wacce ya kamata a dinga bi. Sannan mu kuma mutane masu sauraro mu mai da hankali akan abin da zai amfanar da mu, mu mai da hankali akan abin da zai kai mu zuwa ga Allah. Ka duba a cikin hadisin Abdullahi bin Umar wanda Imam Tirmidhi ya rawaito bi sanadin hasan, kaga yadda manzo Allah sallallahu alaihi ke koya maka komai ka dinga tafiya zuwa ga mai amfani. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asi. Ai khashiya tana da kyau, khashiyatullah tana da kyau, amma sai manzo Allah ce in zaka ba mu ma ka ba mu wacce za ta hana mu sabo. Da ana maka komai ka nemi mai amfani. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Da'ar Ubangiji ai abu ne mai kyau, amma ka ba mu wacce in mun yi ta za mu samu aljanna. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Ilimin ma da yaqinin ka ba mu wanda in muka sami shi rayuwar duniya za ta zai mana ba komai ba. To haka zalika ko wa'azi ko karatu ko menene kai ka je ka saurari wanda zai amfanar da kai, wanda zai sa ka wanye lafiya ka gama da Ubangiji subhanahu wataala, ka je ka haɗu da Allah lafiya. Fa amma zabadu, amma wannan kumfar da take sama, fa yadhhabu jufa'an, ita ba ta amfanarwa, wato sai kaga ta tafi haka nan a banza. Abin da ake nufi da jufa'an ay tarihan murman, wato za ta zama a banza, a an wurgar da ita, ba za ta yi amfani ba. Kaga wannan kashedi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi wa mushrikai a gefe guda akan cewa su ne zabat din, daga ƙarshe kuma za a rinjayar da su, za a kuma a kakkashe su, kuma muminai su ne za su wanzu a ban ƙasa. Wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard, amma abin da zai amfanar da mutane kuma sai ya ci gaba da zama a ban ƙasa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rama, a cikin Majmu'u Fatawa juz'i na 19 yake cewa wallazi yanfa'u an-nasa yamkusu fil ardi wa yastaqir, kadhalika al-qulubu tukhalituha ash-shahawat wash-shubuhat. Haka zukata, sha'awa da shubha sukan zo su cakuɗu da zuciya. Fa idza taraba fiha al-haqqu, amma idan gaskiya ta lulluɓa zuciyar, sarat fiha tilka shahawatu wash-shubuhatu, sai ka ga wato wannan sha'awar da shubhar sun bar sun taso wa zuciya, sun mata zabu Juhfa, amma ƙarshe sai su tafi a banza. Wa yastaqirru fiha al-iman wal qur'an, sai kaga imani da qur'ani sun zauna a cikin zuciya, alladhi yanfa'u sahibahu wan nasa, wanda shi zai amfanar da mutane ya amfanar da mai shi. Qala wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu, kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Fa hadha al-mathalu al-akhar wa huwa an-nari, fal awwal lil-hayati was-thani lid-diya. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya magana mai kyau ta wannan misali. Yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta mana wahayin da ya saukar li hayatil qulubi, dan ya raya zukata, wal asma'i wal absari, kuma ya raya kunnuwa da idanuwa, bil ma'i alladhi anzalahu li hayatil ardi bin nabat. Ya kwatanta mana shi da ruwan da ya saukar dan ya raya ƙasa kuma ya raya tsirrai. Wa shabbaha al-quluba bil awdiyati, sai Allah ya kwatanta mana zukatan da ramukan da ruwan yake shiga. Fa qalbun kabirun, akwai zuciya wacce take babba, ya sa'u ilman aziman, wacce takan ɗauki ilimi mai girma, kawadin kabirin, kamar wato rami ne na ruwa wanda yake babba, ya sa'u ma'an kathiran, wanda yake iya ɗaukar ruwa da yawa. Wa qalbun saghirun, da kuma wata zuciyar ƙarama, inna ma yasa'u bi hasabihi, inna ma yasa'u bi hasabihi, shi yana iya ɗaukar ruwa ne gwargwado, kalwadi saghir, kamar dai ƙorama ce wacce take ƙarama, Fasalat audiyatun bi qadariha, kowace ƙorama sai ta cika da ruwa gwargwadon girmanta. Wahtamalat qulubun min al-huda wal ilmi bi qadariha, su ma zukata suka kwashi shiriya da ilimi gwargwadon yadda za su iya ɗauka. Wa kama anna sayla idza khalata al-arda wa marra alaiha, kamar yadda wato ruwa idan ya haɗu da ƙasa ya gifta ta ƙasa, ihtamala gutha'an, kasan yana ɗaukar yayi da karikice, wa zabadan da kuma kumfa. Fakadhalika al-huda wal ilm idza khalata al-quluba athara fiha min ash-shahawati wash-shubuhat. Haka zalika ilimi ma in yadda ki zuciya to zai kwankwashi shubha da sha'awa da take cikin zuciyar, sai kaga shubha da sha'awar sun tashi suna ƙoƙarin su kalubalanci ilimin. To me yake faruwa? Liyaqla'aha wa yudhhibaha kama yuthiru ad-dawa'u waqta shurbihi min al-badani akhlaqahu. Kamar yadda ka san magani idan ka sha shi to yakan harzuko cutar da take cikin jikinka. To in cutar ta harzuko, ƙarshe wannan hayaniyar banza ce za ta gama ɓirarinta, ƙarshe sai ta lafa, sai ka kasa yadda ita, ko ta fita a gumi, ko ka fitar da ita a numfashi, shi kuma maganin sai ya baka lafiya da izinin Allah. To haka zalika shi ma ilimin in ya shiga zuciyarka da shari'a in suka shiga zuciyarka, sai su gaurayo abin da ke cikin zuciyar, su hayayyako maka wannan sha'awar da shubhar, sai sha'awar da shubhar sun tashi sun gama hayakin su, ƙarshe sai su fita a banza, shi kuma ilimin sai ya amfana da kai da shari'a. Zuwa ƙarshen abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Wannan kuma yayi daidai da misalin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa inna mathala ma ba'athani Allahu azza wa jalla min al-huda wal ilm, kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, kamar sali ghaithin, kamar ruwan sama ne asaba ardan, yazo ya sauka a ƙasa. To kaga in ruwan sama ya sauka, fa kanat minha ta'ifatun tayyibatun qabilatil ma'a, akwai ƙasar da take tana da kyau, in ruwa ya zo sai ta tsotsi ruwa. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kathira, in lokacin fitar da tsirrai sai kaga ta fitar da ciyayi da hakukuwa da abubuwa masu tarin yawa. Wa kana minha ajadibu, akwai kuma ƙasar da tana da ɗan tauri, amsakatil ma, sai ta tsotse ruwan amma ba za ta fitar da tsirrai ba. Amma duk ran da kuke son bohol, in kun haka wajen za ku samu ruwa. Falafa Allahu biha nasa, sai wannan ƙasar ta zo ta amfanar da mutane da wannan ruwan, a haƙa rijiya, a haƙa inda za a ebi ruwa. Sannan sai manzo Allah sama ke cewa fasharibu minha wasaqaw wara'u wa asaba ta'ifatan minha ukhra. To akwai kuma ƙasa ta uku, inna ma hiya qi'an, ita faƙo ne da ita, ƙasa ce faƙo wacce take gabaki ɗaya ba ta iya tsotsa ruwan, la tumsiku ma'an, ba za ta tsotsi ruwan ba, wala tumbitu kala'an, kuma ba za ta fitar maka da abincin dabbobi ba ko abincin da mutane za su ci. Fadhalika mathalu man faquha fi dinillah, wannan shine kwatankwacin mutumin da ya fa'idantu ya fahimci addinin Allah, wa nafa'ahu bima ba'athani Allah bihi, Allah ya amfanar da shi da abin da Allah ya aiko ni da shi, fa'alima sai ya koya, wa 'allama kuma ya koya. Shine na farko kenan. Wa mathalu man lam yarfa' bi dhalika ra'san, da kuma misalin wanda kwata-kwata za a kawo shiryawar amma kwata-kwata ba zai daga kansa ya saurare ta ba. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, ba ma zai karɓi shiryar ubangijin da aka aiko da ita ba. Kuma haka ne, ka duba a shi yau akwai mutumin da duniya ce a gabansa kawai, harkar kuɗi yake yi, bayan harkar kuɗi kwata-kwata baya tun harkar lahira. Akwai mutumin da harkar siyasa ce kawai a gabansa, shi bai san Allah ba, abin da ya sani kawai manuba ta siyasa da harkokin siyasa. Zai iya invested ɗin kuɗinsa akan harkar siyasa, zai mutunta wanda ya san siyasa, duk abin da zai kawo mai maslahar siyasa zai yi, amma maganar addini kwata-kwata ko a jikinsa baya ganin masu addini da kima da daraja, balle ya darasta addini. In kaga ya biyo ta kan masu addini to a siyasance ne, yana ganin cewa yana da maslaha da su, amma ya tabbatar da idan ya gama da su ma zai iya cutar su, ya zalunce su, ya ƙyale su, sai zuwa lokacin da yake sake buƙatar su sai zo da abin da suke so, ya sake watsa musu tsaba ya kuma janyo su jikinsa. Akwai wanda kuma rayuwarsa ta duniya ce kawai a gabansa, harkar wasanni, Harkar holewa da shaƙatawa, amma magana Allah da abin da ya shafi Ubangiji ba ruwansa da shi. Wannan misalin ne Allah subhanahu wataala ya buga mana, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ma ya buga mana domin mu ji kuma mu gane. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kadhalika yadribu Allahu lin-nasi al-amsal, kadhalika yadribu Allahu al-amsal, kama haka ne Ubangiji subhanahu wataala yake buga misalai ga mutane dan su ji kuma su hankalta kuma su gane su yi abin da ya dace. Na'am.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Lillazina istajabu li rabbihim alhusna, alhusna aljanna, kyakkyawar makoma ta tabbata ga allazina istajabu li rabbihim, wanda suka karɓa kiran ubangijinsu, wanda aka yi musu wa'azi suka ji, aka kwankwashi zukatansu, aka gyara musu ɗabi'unsu suka gyara, aka kira su zuwa ga addinin Allah suka bi suka zo, aka nemi su taimakawa addini suka zo suka taimaka addini. To wayannan ga sako ya Allah ya ce a gaya muku aljanna ta tabbata a gare ku. Wallazina lam yastajibu lahu, wayanda kuma aka kira su suka ƙiji, suka ƙi su zo su saurara, suka zagi malaman, suka ci mutuncinsu, suka sa musu ido, suna neman inda kusakuransu suke don su bayyana wa da duniya, don su sa duniya ta rena malaman ta ki karɓar shiryar da suke kawowa. To wa'annan law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce Allah ya da a ce suna za su iya mallakar abin da ke cikin duniya gaba ɗaya, wa mithlahu ma'ahu, a ƙara musu da kwatankwacinsa, a haɗa musu gaba ɗaya, a ce suna da cikin duniya biyu. Ranar alkiyama Allah ya tsaye da su suka ga irin hukumar da za a yi musu, lafta daubihi, da za su iya bayar daga baki ɗaya duniyar da kwatankwacinta don su fanshi kansu. Ula'ika lahum su'ul hisabi, waɗannan lallai mummunan hisabi ya tabbata a gare su. Me mummunan hisabi kuwa? Shine a tsaye da su a yi musu ƙididdiga akan kowace ni'ima da Allah ya musu suka gode masa, kuma a yi musu ƙididdiga, a musu bin diddigi da bita da kulle akan kowane sako da suka yi Ubangiji, kuma sun halaka kenan. Wa ma'awahum jahannamu, kuma makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, wato tur da shimfiɗa in ta zama ita ce wutar jahannama. Na'am.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika, shin wanda ya san cewa abin da aka saukar maka daga Ubangiji alhaqqu shine gaskiya zai zama daidai kamar huwa a'ma, kamar wanda yake makaho ne bai ma san cewa addinin shine gaskiya ba? Kai kana ganin an haɗa su za su yi daidai? Kwata-kwata ba za su yi daidai ba. Wanda yake ya gamsu da cewa zancen Allah gaskiya ne, zancen manzo ma gaskiya ne, da wanda kuma kwata-kwata yadda ka ga makaho baya ganin hanya, shi ma haka baya gane cewa wannan gaskiya ne, wannan ba gaskiya ba. Illa iyaka an yi magana ce kun raba mana hankali, wannan yana izala, wannan yana ɗariƙa, wannan yana shi'a, to wa za mu bi? Kai kuma kana ɗan iska kenan. Haka ba ta kai kanka suna kenan. A'a, to shikenan, dan hujjar wannan yana izala, wannan yana ɗariƙa, wannan yana shi'a, shi yasa ba ka tsaya ka gane gaskiya ba? Sai ka tsaya ka fahimci gaskiya mana, ka gani wane ne a cikin wayannan ɗin yake ce maka Allah ya ce, manzon Allah sama ya ce. Innama yatadhakkaru ulul albab, sai dai waɗanda suke wa'azantuwa masu hankali ne kaɗai suke wa'azantuwa, mahaukata ko ka ga musu ba za su gane ba. Sai Allah ya ce
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
To Su wane ne ulul albab din? Su waye masu hankali? Su ne alladhina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah subhanahu wataala. Sun ɗaukar wa Allah alkawari cewa za su bauta masa, ba za su yi shirka ba tun kafin a halicce su. Allah ya ce musu, ba ni ne ubangijin ku ba? Suka ce, Ubangiji, kai ne mana. To tun da suka zo duniya aka sanar da su Allah, ba su taɓa ƙasa a gwiwa wajen bautar Allah ba, saboda sun san za su koma zuwa gare shi. Kuma ba sa karya alkawari, wala yanquduna al-misaq, ba sa karya alkawari. Sannan alkawarin Allah ɗin kuma wanda suka ɗauka tsakaninsu da mutane, za mu yi kaza kuma za su yi. Ba marasa kunya, marasa mutunci ba, waɗanda suke ɗaukar alkawari don duniya ta san sun ɗauka. In an zo an keɓe sai kai kun fasan cewa mun faɗa ne fa saboda yanayi, ku mahaukata ne za ku ce mu yi muku kaza. A'a, to masu cika alkawari waɗanda suke muminai na gaske. Dawa wanda baya cika alkawari kuwa munafiki ne, kuma ba shi da addini. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalathun, idza haddasa a'a wa in sama wa salla wa za'ama huwa qala inni muslimun, kamar da ke cikin riwayar Muslim. Amma idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khanaka, wa idza wa'ada akhlafa. Sannan ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih ibn Musnad Imam Ahmad da Musnad Abi Ya'la al-Mawsili da Musnad al-Bazzar bi sanadin sahihin kashams daga Anas dan Malik, Allah ya kara da a gare shi, ya ce duk sanda manzo Allah zai mana kutuba sai ya ce bana la imana liman la imana liman la amanata la, wanda duk ba shi da amana ba shi da imani, wala dina liman la ahada la, wanda duk baya cika alkawari ba shi da addini. Saboda haka rashin cika alkawari rashin addini ne. Ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku dinga cika wa mutane alkawari. Idan ka ɗau alkawarin, za ka tsare amanar rayukan mutane, za ka tsare amanar dukiyoyinsu, za ka tsare amanar mutuncinsu. Wajibi ne ka tsare amanar mutuncinsu. Kullum kuna ƙara maimaitawa, kana cewa I pledge to Nigeria my country, na yi alkawari ga Nigeria ƙasata, to be faithful, zan zama mutum ne mai imani, mukhlisan, mai ikhlasi, loyal, zan zama mai wafa'i, alwafa'u bil ahad kenan, and honest, zan zama mutum mai gaskiya, mai amana. To be faithful, loyal and honest, an akuna mukhlisan wafiyan aminan. Shin ka zama mukhlisan din, ko kuma kai da iyalinka ne kawai? Sai kuma abin da zai sa ka ƙara cin zaɓe kuma ka tabbata akan tsari. Shin ka zama wafiyan din? Abin da kakanninka suka yi ka ɗora a kai? Kana cewa the labor of our heroes shall never be in vain. Haka ake cewa ko? Ko an canja national anthem ko?
An canja.
Ya salam, ni ban iya wannan sabon ba. Amma wancan dai shi yake cewa the menene, the labor of our heroes shall never be in vain. Ba zai taɓa tafiya a banza ba. Ka ce to serve our father's land, za mu tsaya mu yi wa ƙasar iyayenmu da kakanninmu aiki tukuru. Kuma hakan kake? To be faithful, loyal and honest, and to serve Nigeria with all my strength, wa an akhduma Nigeria bi kulli quwaya, duk ƙarfin da Allah ya bar, da kuɗina da ƙwaƙwalwata da siyasata. Haka muke yi? Kaga ba wafa, alwafa'u bil ahad. To serve Nigeria with all my, to defend her unity, zan yi ƙoƙari in kare Nigeria a matsayin ƙasa ɗaya, tsintsiya ɗaya matsaurin kiɗa. Ko da kowa ya san gidan ubansa, kamar yadda Allah ya ji kan Sir Ahmadu Bello ya faɗa. Aminu Kamala Aminu Kano, afwan, rahimahullah, shine wa an astamsika bi sharafiha wa majadiha and uphold her honor and glory. Sai ka ce so help me God. Kana faɗa kana maimaita, ko taro aka yi an tashi tsaye an yi wata tsayuwa ta banza da wofi, an sake ɗauka wannan alkawarin, amma ba za a iya ɗabbaƙawa ba. Wannan ba Allah ne ya saukar da shi ba, amma magana ce ta gaskiya. Muna da wafa'i bil ahad ɗin nan kuwa? Ka saka hannunka a zuci, wai kai nan kana ƙara hararo abin a zuciyarka, ba ka da hankali kenan. Inna ma yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahadillahi wa la yanquduna al-misaq. Kana ɗaukar misaq ɗin baka cikawa. Jama'a, mu zama masu cika alƙawari. Haka zalika mu kan mu zama masu da'a da cika alƙawari a maganganunmu da ayyukanmu da al'amuranmu da mu'amalolinmu na junanmu.
Tela, kayi alkawari zaka ba da ɗinki lokaci kaza, to ka ba da ɗinki a wannan lokacin. Kai kuma kayi alkawari zaka biya, ka biya a lokacin da ce zaka biya. Mu zama mutane masu da'a. Alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Aha.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Wayannan masu hankalin kuwa su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da a sadar da shi, shine zumunci kenan. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a cikin sahihaini. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, wanda duk yake so a ƙara buɗa masa a arzikinsa, wa yunsa'alahu fi ajalihi, kuma a ɗan jinkirta masa a ajalinsa ko fi atharihi, falyasil rahimahu, ya sada zumunci. Allah ya yi umarni da a sadar da zumunci. Lokacin da Ubangiji ya gama halitta baki ɗaya, to sai zumunci ya tashi. Fa akhadha bi hiqwir Rahman, sai ya tsaya yayi riko da hiqwir Rahman. Alhiqu a jikin mu halitta shine madaurin, wato madaurin kamar inda mutum idan ya haɗe, in zaka yi hajji ko umara, idan ka tattara wannan zanin inda kake dunkule shi gaba ɗaya ka tattare shi, to nan ne hiƙo ɗinka. To Ubangiji yana da hiƙo, amma Allah ne kaɗai ya san yadda nasa yake. To amma mu a mutane idan aka yi riko da hiƙonka, to an riƙe ana kusa da kai sosai kenan. To mu muna tabbatarwa da Ubangiji abin da ya tabbatarwa da kansa ko manzansa ya tabbatar masa, sannan kuma muna fa'idantuwa da hikimar da Allah ya haska mana wajen tabbatarwa. Ba ma tafiya zuwa ga hikimar kawai mu kore wa Ubangiji sifar da ta ya sifarta kansa. Mun san Ubangiji ya sifantu da sifa ta kamala. To sai zumunci ta je ta yi riko da hikwar Rahman, sai Ubangiji subhanahu sai take cewa hadha makanul a'id bika, ya Ubangiji, duk wanda ya girko ya taho wurinka yana neman kariya a nan zai tsaya. To ni ma ga na to Ubangiji a tanye ni, a taimake ni, kar mutane su yanke ni su banza da ni. Sai Ubangiji ya ce yanzu ya kai zumunci. A larabci zumunci mace ne ko? Bai ishe ka alfahari ba ka gamsu cewa duk wanda ya yanke ka sai na yanke shi, na ki sadar da shi da abin da yake so kenan ko? Wanda kuma ya sadar da kai sai na sadar da shi, ma'ana zan sadar da shi da abin da yake so. Da ka yasiluna ma amara Allah bihi an yusa, abin da Allah ya ce a sadar shine zumunci. To za a ga masu hankali suna sadar da zumunci. Abu na farko na sadar da zumunci shine ka tabbatar da alaƙar da take tsakaninka da shi mai zumunci. In mahaifinka ne, idan ɗanka ne, idan ɗan uwanka ne ƙaninka, idan baffanka ne, ka gamsu ka yadda kakkai inkari. Abu na biyu kuma, ka yi masa abin da a al'adance irinka yana yi. Idan ya gaza ka tallafo shi. Idan wani abu na alkhairi ya samu ka yi munna a zuci kuma a ga munnar a zahiri kuma ka taya shi munna. Idan ka ga baka ganin sa ka ziyarce shi idan kana da hali ko kana da iko. Idan ka ga zai fada cikin halaka ka yi ƙoƙarin ka tsamo shi. Kar ka bari a haɗa baki da kai a cutar da kai. Muna yin haka? To su ne allazina yasluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron Ubangiji. Alkhashiya shine kana jin tsoronsa kuma wajensa kake tafiya. Asali a ɗabi'ancen kana jin tsoron abu to bashi baya kake. To shi kuma Allah kana tsoronsa kana son sa. Lokacin da kake fashewa da kuka saboda tsoron azabarsa kuma kana hango aljannarsa, da haka wurinsa kake tafiya ya baka aljanna. Wa yakhafuna su alhisab, kuma suna jin tsoron munin hisabi ran alkiyama. Da kullun addu'a su shine Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A'a, an ce abu kaza yana rage zunubi suna yi. A an ce abu kaza in kai yana sawa Allah ya maka gafara suna yi. Kaga mutum dukkan garewarsa amma azumi ya zo fata yake samu lailatul qadar saboda a gafarta masa zunubansa. Me yasa? Saboda a can ƙasar zuciyarsa akwai imani da cewa in ka tafi wajen Allah da zunubi kashin ka ya bushe. Kuma Allah in ya san kana da wannan tsoron a zuci shi kaɗai ma sai ya kalle ka yi maka rahama ya ji tausayin ka. Wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. To ya kamata mu ƙara shi amma lokaci ya ƙure. Wal muslimuna ala shurutihim, ya kamata mu taka birki a nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu ƙarasa abin da ya saura na sifofin a waɗannan ulul albab din. Allah Ubangiji ya sa mu a cikin su.
Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna ƙara sanarwa kamar yadda aka sanar a karatun yamma cewa a yau 20 ga watan Ramadan 1446 an samu taimakon kuɗi zuwa ga hidimar marayu daga Alhaji Tukur Umar Yabo, ɗan masanin Yabo, ₦100,000 ya bayar. Haka kuma an samu daga wajen Alhaji Ibrahim Aliyu Yabo, ɗan Amar ɗin Yabo, shi kuma ya ba da ₦100,000. Sannan zagayen da 'yan agaji suka yi a harabar Safana da unguwar Rogo a kwana biyu da suka wuce, 18 ga wata, an tara ₦5,500. A kuma jiya 19 ga wata, a duka dai waɗannan guraren biyu an tara 7,200. Sannan wani bawan Allah ya ba da dila shadda da ya ce a tufatar da marayu 60. Wayannan mutane ga baki ɗayansu Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da wayanda duk suka taimaka a baya da wayanda za su taimaka a gaba ma, wanda kuma ba shi da shi Allah ya ba shi abin da zai taimaka. Muna roƙon Ubangiji ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka, a yau ake fara sa ran samun rahamarka wacce ba a same ta ba gaba ɗaya a wannan shekara. Allah ka sa muna cikin wanda za su same ta. Allah Ubangiji muna roƙonka ka sa muna cikin bayinka da za su ga Lailatul Qadr a wannan shekara. Allahumma arham tadarru'ana, Allahumma arham tadarru'ana, Allahumma arham tadarru'ana, wa amin khawfana, wa amin khawfana, wa amin khawfana, wa taqabbal a'malana, wa taqabbal a'malana, waj'al bi ta'atika ishtighalana, wa ila alkhairi ma'alana, وحقق بالزيادة آمالنا، واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.